Avacoin dai sun yi launching token ɗinsu wanda suke kira Ava token, wanda kuma zuwa bisani, zuwa 'yan kwanaki nan gaba kaɗan, za su ba da damar a yi listing ɗinsa exchanges, sannan su fitar masa da farashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu kawo muku takaitaccen bayani ne, ko in ce bayani in details na abin da ya shafi Avacoin. Kamar yadda muka sani, shi dai Avacoin Telegram based game ne wanda ake yin sa a cikin Telegram, wanda kuma daga bisani an fara yin shi a matsayin wanda idan ka tara adadin wasu coins za su baka damar exchanging ɗinsa kai tsaye zuwa dala. Wanda a lokacin da aka samu wannan ci gaba, an same shi ne a lokacin da mutum ya sa ya tara guda 400,000, kai tsaye zai iya canja shi su ba shi dala 62 ko kuma adadin ko kuma akasin haka wanda ya ɗan saba kaɗan. Sai kuma daga bisani ne suka fara janye jiki ta yadda suke tambayar users su yi amfani da dala 30 gurin boosting a mining rate ɗinsu, wanda kuma mutane sai suka fara guduwa daga wannan lokacin don sun tabbatar cewa ana so a yi scamming ɗinsu ne. Wanda kuma duk da haka bayan mutum ya sai wannan booster ba ta yi masa amfani ba. Daga bisani ne gaba ɗaya mining ma ya daina yi a cikin wannan manhaja. Sai daga baya suka dawo da wannan mining ɗin ta yadda mutum zai ci gaba da mining, mutane da yawa ba su ankara ba. Daga bisani suka fara scheduling lokacin da suke ƙoƙarin za su yi launching token ɗinsu, ta yadda da farko exchanging kawai ake, swapping ake yi daga shi wannan coin ɗin nasu zuwa dala. Sai kuma suka fara lissafin ta yadda za a yi saka shi a exchanger ya zama token har su zo su fara cinikayyarsa ya zama live kamar yadda Notcoin ya yi. Sai dai daga lokacin ne mutane da yawa suka koma suka ci gaba da mining ɗin wannan coin ɗin. Zuwa yanzu sun saka 1 ga wata da ta gabata a matsayin ranar da za su tsaida mining tare da fitar da token ɗinsu. Kamar da yadda suka ambata, hakan ne ya faru. Sun fitar da wannan token ɗin, sai dai ba su shigar da shi kasuwa ba. Kuma idan mutum ya shiga cikin wannan game ɗin nasa a 1 ga wata tun daga ƙarfe 12, zai tarar cewa an dakatar da mining, kuma an ba wa mutum damar idan yana so ya yi staking abin da ya samu, sai ya yi staking ɗin shi na tsawon kwana 60. Mutane da yawa bisa kuskure sun yi staking ɗin coin ɗinsu, wasu kuma ba su yi staking ba, sun bar shi a yanda yake. Kamar yadda suka faɗa a shafinsu na X kafin ranar da za su yi launching ɗin shi, sun faɗa cewa Avacoin Dust za a Dust Gold yake kome za a yi launching ɗin shi, kuma idan an yi launching ɗin shi duk guda 100,000, duk guda 1,000 yana a matsayin Ava token guda ɗaya ne. Kaga idan kana da 100,000 zai zama na kana da guda 100 kenan. Wannan shine abin da suka fitar, kuma kamar yadda suka fitar haka ne ya faru. Sai ya zama na duk wanda yake da guda 100,000 zai ga cewa yana da Ava token ne guda 100. Wanda ya staking nashi ba zai samu damar fitar da shi ba ko da a ce an yi listing ɗinsa a exchanges. Sai ya zama na mutane da yawa ba su samu komai a cikin wannan listing ɗin da aka yi ba, sai kuma har wasu ma ya zama na sun rasa nasu, wasu nasu yana counting zero. Duk wanda ya counting zero to ba shi da rabo a ciki. Sai ya zama na sun fito da sabon yanda mutum sun ba da task na ayyuka kenan da za a yi musu, kuma a yi earning wannan Ava token ɗin. Wannan shine ya ba wa mutane damar yin task ɗin nan domin su samu wani abin da za su riƙa a matsayin abin da za su shiga da shi kasuwa a lokacin da aka yi listing ɗin shi har aka yi masa farashi a exchanges. Kuma muna nan muna jira lokacin da za a yi listing ɗin shi mu ga a wani farashi zai fita, tunda har zuwa yanzu ba wanda muka ga ya predicting price ɗin da ake tunanin Ava token zai fita a kai. Amma dai mutane suna riƙe da abinsu, kuma mun saurara muna jira mu ga a nawa shi wannan token ɗin zai fita. Fatan za ku taya mu jira. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗin mu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayar ku. Mun gode.